Kyari. To muna godiya ƙwarai da gaske. To DJ, a jiya kuma sai muka samu wani labari mara daɗi na ƙananmu, ɗan uwanmu, ma'aikaci a kamfanin wutar lantarki da ke Niger. Wato kusan wanda Allah ya rasuwa shekaran jiya da daddare, wanda muke cewa Aminu Mai Unguwa. Kuma in baki manta ba, akwai wani ɗan uwansa Sani Manaja da muka taɓa faɗar rasuwarsa, wanda shi kuma yayin shi ne, tsakaninsu bai kai kwana 40 ba. To Allah ya wa Aminu Mai Unguwa rasuwa a can Niger, kuma a jiya da daddare tun misalin ƙarfe 10 akwai ɗaya daga cikin yayyansa, wato Fatima Binta Adado Hajji ta Binni, wadda ta bani labari, ta ce a daren jiya kamar misalin 10 daga can Gwagwalada an ɗauko gawarsa zuwa nan Fage gidansu, a inda za a yi jana'izar shi Aminu Mai Unguwa wanda Allah ya rasuwa, wanda kuma gani na da shi da mutane da yawa da suka gan shi ba kai kwana 40 ba da suka wuce. To za a yi jana'izarsa da misalin ƙarfe 2 na azahar ɗin nan a nan Fage, layin gidan bayan gidan Alhaji Adado Yusuf Fage. Duk dai gida ɗaya ne, family ɗaya ne, tunda duk zuri'ar gidan Goga family ne. To Ubangiji Allah ya ji kan Sani, wai Allah ji kan Aminu da Sanin ma wannan nasa da ya riga shi, Allah sa aljanna makoma.
Ya hayya kai.
To jije, ga mu.
Allah kyauta namu ƙarshe.
Ga mutane, ga mu, ga sauraro, har ma ga dan uwana Malam Haladu Suleiman Fage na layin Kabobo, wanda ya ce shi yana so ya zo da kafarsa, kuma gashi ya zo da kafarsa dan ya ga ta Rasulu, tunda ni da ma ai yana gani na kullum.
Kai yana ganin ka.
Kaman bakonki ne dai a fakaice, tunda ni wani irin gani za a yi mu wanda kullum muna tare, amma ya ce bari ya kawo Rediyo Arewa ziyara, ya ga Khadija Abdullahi, ya ga kuma gidan rediyon Arewa, saboda mai kishin wannan shiri ne. To Allah ya kawo shi, muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya, muna godiya.
Yanzu mai abbatin mu a cikin yan
Masu sauraro, lale marhaban ɗinku ta cikin shirin na Mu Tattauna na wannan rana. Na san akwai masu dakon mu da yawa, kasancewar cikin mako, ran sati an kwan an tashi da labarai masu ɗaukar hankali matuƙa gaya. Kafin mu nausa uwa duniya, za mu fara da nan gida Kanon Dabo, inda Gwamna Abba Kabir Yusuf, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi wani rangadi aiki da ike kaiwa na bazata a ma'aikatu da hukumomi na gwamnati.
Haka ne.
Ya dira shekaran jiya da daddare a asibitin Sasunusi da ke Yan Kaba. Kuma asibitin Sasunusi a zahirin gaskiya yana ɗaya daga cikin manyan asibitoci da ake ji da su a nan jihar Kano.
Kwarai da gaske.
Kuma yana kasancewa gurbi ga neman lafiya ga mutanen da suke yankin gabashin Kano. Kuma asibitin Sasunusi ya daɗe a cikin yanayi na mawuyacin hali da yake buƙatar ɗauki na mahukunta. Mutane da dama sun ji daɗin ziyarar nan ta mai girma gwamna, wanda zai tabbatar da samar da sauyi nan take. Kasan an ce wai zuwa da kai ya fi saƙo.
Kwarai da gaske.
Abinda za ka gani ya fi abin da ɗan saƙo zai gaya maka.
Kwarai da gaske, saboda Bahaushe ya ce ganin kanshi ya kori ji.
Sosai kuwa.
Kwarai da gaske.
Asibitin Sasunusi ba shi da ruwa. Asibitin Sasunusi yana da matsalar wutar lantarki. Asibitin Sasunusi yana da matsalar ma'aikata. Yana kuma da matsalar abin da ya shafi tsaro. Akwai wani shinge, wani fegi da yake bayan asibitin. Idan kana ciki a matsayinka na mara lafiya ko ɗan jinya, ka hanga ta taga, ka hango wannan sararin fetal, sai ya baka tsoro.
Subhanallah.
Saboda duk abin da ya taho ba shi da hijabi, kai tsaye asibitin zai tunkaro.
Subhanallah.
Akwai wani lokaci da aka taɓa yi ana zaune bayan almuru haka wajen isha, kawai sai aka ji ihu, barayi sun shigo cikin asibiti.
Ikon Allah.
To mai girma gwamna dai ya ba da umarni da a a tada komadar asibitin nan take.
katange asibiti, Gaba ɗayanta.
Kaga wannan abun farin ciki ne.
Kwarai da gaske. Kuma wani abu da ya faru wanda yadda na samu labari, wato ya yi wani abu Wanda na ji daɗi ƙwarai da gaske.
To.
Kuma ya nuna tausayi da dattako irin wanda shugaba ya kamata ya nuna. Kin san duk mutumin da ya abu na kuzo ku gani, in kai adali ne, ka faɗi gaskiya, ka kuma yaba masa.
Sosai kuwa.
Ka aje ra'ayinka a gefe, ina ra'ayin gwamna, ba na ra'ayin gwamna, ina jam'iyyar gwamna, ba na ra'ayin gwamna, a'a, amma dai kana son adalci, saboda da zaran ba a yi maka ba, ana maka rashin adalci, kana ɗaga muryarka tsakiyar kasuwa ma, wanda yake tsakiyar mutane ma zai ji, a ni ba a yi mun adalci ba. To amma dai in ka ce ba a yi maka adalci ba, ba za a so a samu saɓanin kuma kai ne ba za ka yi wani adalci ba yadda kake son a yi maka adalci. A yadda nake kallo ɗan adam da ra'ayi, ɗan adam da son zuciya, za ki ga mu muna da son a ce an mana adalci, amma kuma ba ma yau kanmu. Yanzu kamar yadda shugabanni ne muke ta kuka, mu ce wannan, mu ce wannan, gaskiya ne. Dole ne in ka ga abin da ka matsu, ka shiga cikin tasko, ka kalli wane ne shugabanka, ka ce ai muna da buƙata ai muna adalci. Amma abin da yake tayar mun da hankali, DJ, idan muka zo mu'amala tsakanin mutum da mutum, sai in ga adalcin ya kau, sai kuma in riƙa cigiyar adalcin da kai kake so shugaban ya maka, kai kuma a gurin ka shi ma adalcin da ɗan adam mutum irin ka yake so kai masa adalci. To mu wawa mu da adalcin. To shi yasa kullum tafiyar mu take kwan gaba kwan baya, saboda yadda ka baka tsaye da adalci a mu'amalar ka ba, tsakaninka da yan uwa, tsakaninka da abokai, tsakaninka da aminai, tsakaninka da abokan hulɗa, a kasuwa ne, a asibitin ne, a taron suna ne, a gidan makoki ne, a makabarta ne, duk inda kika sani a inda dan adam kafarsa take takawa, adalci yana gurin. To wani abu da ya yi da samu labari, sai aka ce ya ga wata ma'aikaciya ta kai ta komo, ta kai ta komo. Irin kin san in kika je gurin aiki za ki ga akwai mutanen da ba sa sakat, kaga irin sun nuna ƙasas ƙas, wato sun yi ƙasa a gwiwa. Za ki ga mutum ya kai ya komo, ya kai goro, ya kai mari, inda ki suka san sunansa aikau ko jikan aikau ko agogo sarkin aiki. Ya ga wata baiwar Allah ta kai ta komo, ta kai ta komo. Kamar yadda muka samu labari, gwamnan ya ce a nan kike aiki? Ta ce eh, a nan. Ta faɗi tsawon shekarun, amma ma'aikaciya ce ta wucin gadi, abin da ake kira kajuwa. Nan take aka ce mai girma gwamna ce na maida ki ma'aikaciya cikakka wadda take da haƙƙi irin na fansho Da gratuity ɗinta.
Da gratuity. Takwarata ce.
Khadija sunanta?
Insha Allah.
Wai ku mutanen ku, ke Khadija ki gaya A'a, ina nan.
Ai ko ina muna nan.
Kada mu to ai a babba, a'a.
Ko ina muna Baba ba Eh, ko ina muna nan.
Ikon Allah. Eh, to shi ne nace wace irin sa'a ce ko ku abin naku akwai wani dan
Gamin kai gare mu ke 'ya'yan goruba.
Kamar yan goruba. Ikon Allah, kin ba malam Haladu dariya. To abin da yake faruwa, DJ, wannan abin da shi mai girma gwamna yi, ni abin da nake gani, mu a teburin mu tattauna na fashin baki, tun da sunan shirin kenan, babu ruwanmu da wata ra'ayi irin naka ko jam'iyyarka ko gwamnanka ko a'a. Gwamna gwamna sunan shi, shugaban kasa shugaban kasa sunansa. Kai ma a matsayinka da ba gwamnan ba, sunanka ba gwamna ba, amma sunanka ɗan ƙasa wanda kake da 'yancin faɗa albarkacin bakinka a kamar yadda tsarin mulki ya tanada. To amma menene anan abin da za mu duba? In mun yaba da abin da aka yi nagari, adalcin da nake magana wanda kullum a cikin bukatarsa muke, to kin ga anan gurin mun yi amfani da adalci. In mun nemi ai mana adalci, ba mai laifi ba, domin ma mun kalli abin da idan basira, mun yi adalci ga wanda muka ga ya kamata mu yi masa adalci. Duk wannan ba wani abu ba ne da zai sa mu rufe idanunmu mu ce a'a, ai mu ko me akai. Abin da yake maida mu baya ko da a demokradiyya da muke a yanzu shine, idan kana son mutum, duk abin da duk rashin kirkin shi, duk kuskuren abin, duk barauniyar hanyar da ya bi, a gurin ka dodar ya bi, a gurin ka kirki yayi, a gurin ka daidai yayi, to a ina duniya za ta tafi a daidai? Tunda ka mai da ba daidai ba ta zama daidai, ka mai da rashin kirki ya zama kirki, ka mai da barauniyar hanya ta zama dodar, to ta ina za mu samu daidai? To wannan abin da yi misali, musamman abin da na ji yayi wa ma'aikaciyan nan Khadija mai sunanki, a matsayin mai aiki na wucin gadi, amma kuma aka tabbatar mata da aikin ta ƙwarai da gaske. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake bibiya. Muka dawo kuma makasudin ziyarar da gwamnan ya kai asibitin Sir Sanusi.
Ita dai bibiya ta aiki tana da wani zai ce me yasa ƙarfe nawa ma yaje da talatinin dare ne ko ba a fayyace lokacin Amma dai tsakar dare ne.
ba? Fayyace. A cikin dare ne, na ga wurin daga abin da ya 10 haka.
Eh, to kin ga bibiya tana ɗaya daga cikin abin da take sa mai aiki ya shiga taitayin shi. Duk lokacin da ka ba mutum amana, aikin nan ɗaukar ka akai, da aka ɗauke ka kuma aka ce ga abin da za a riƙa biyan ka duk wata in wata ya zo ƙarshe. Yanzu inda ba a biya mutum ba, wanda duk aka je ba a same shi akan aikin shi ba ko yana abin da ba shi ba, in an ɗauki mataki akan shi ya fara kallon kanshi. Ka yi wa kanka adalci. Kin san ba shi adalci a banda wanda ake tunanin za ka yi wa mutum, akwai adalcin da kai kanka za ka tambayi kanka ko a tambaye ka a ce ka yi wa kanka adalci kenan. To a ina a nan duk mutumin da lokacin aikin shi yayi bai je gurin aikinsa ba, bai yi abin da gaske ba, bai nuna ƙwazo da azama akan aikin shi ba, baka nuna gaskiya da riƙon amana ba. Saboda wanda da aka ɗauke shi aiki ake biyan shi kuɗinsa a doron alkawarin zaka zama mai gaskiya da riƙon amana. Waɗanda
Domin labaran wasanni, kasance da Arewa Rediyo.
Ga wani sirri na musamman da ke taso da dandano, dandano mai kamshi gangariya na musamman. Dandanon Terra.
Dunkulin karin dandanon Terra na mayar da kowane girki ya zama mai armashi da annashuwa.
Bari farin ciki, soko da daɗin dandano, zo ku yi girki da Terra.
Yauwa, ina jin ku.
Mun gode, dakta. Ni da mijina muna so mu fara ba da tazarar haihuwa.
Wato ina son mahaifi 'ya'yan da za mu iya ɗaukar nauyinsu, amma an ce sinadaran tazara na zamani kan iya mai da mace juya.
Kash, ba haka ba ne. Yin amfani da sinadaran tazarar haihuwa na zamani ba sa mayar da mace juya. Tsarin tazara yakan zo wasu matan da rashin daidaituwar al'ada, amma bayan 'yan kwanaki wannan zai wuce. Idan ma abin ya zo da matsala sosai, akan iya magance shi ko a canza tsarin da ya fi dacewa.
To, idan ana so a haihu kuma fa?
Ana iya dakatar da yin amfani da tsarin tazarar haihuwa a duk lokacin da ake buƙatar samun juna biyu.
Mun gode da wannan bayanin.
Tangarɗa da dabarun haihuwa na zamani ke zuwa da shi ba mai ɗorewa ba ne, kuma yakan daidaita cikin ƙanƙanin lokaci. Domin ƙarin bayani a ziyarci asibiti mafi kusa ko a kira lambar waya ko a tura saƙo a 22252. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta jihar Kano tare da tallafin ƙungiyoyin Adepro da FED.
Manufar tazara ta haihuwa ba shi nufin cuta da masu.
Tama da lamita 93.1 zango na FM Arewa Radio. Mai sauraro, barkamu da dawowa daga sashenmu na talla. Babash, kana bayani maka da tsika muka tafi sashen talla.
Wato inda kai kuma ba za ka yi wa kanka adalci ba, kamar yadda nake magana adalci, in an ɗauke ka aiki an ce ana biyan ka duk watan duniya, wasu za ki ga suna kawo wani hanzari wanda kuma ri'ifi ne a yadda nake kallon shi, kuma mai sauraro da wanda duk ya amfani da basira zai yadda da ni. Idan ka je gurin aiki za ki ji wani mutum ya ce, a ni ai wani yaushe rabanka da zuwa aiki? A ni ai ba na zuwa aiki. Me ya dalilin da baka zuwa aiki? Sai ya ce ko na je ba ni da schedule, wato baya da wai aikin da za a bashi. Amma wannan ba hujja ba ce. Ko zuwa ka yi ka samu wani benci a gindin inuwa ka zauna tun daga sa'o'in fara aiki har zuwa sa'o'in ƙara aiki a kowace rana, ka je, ba kai ka ƙi ba kanka aiki ba, ba kai ka ƙi ba kanka schedule na tsarin aiki ba, amma kai dai ka je. In ka je aikin nan, zuciyarka za ta samu nutsuwa cewa abin da ake baka da kake ci da kake ciyar da iyalinka, ai ka ci halak. Amma inda ka ce kawai ni ai na san ma idan na je gurin aikin nan ba mu da ayyuka yanzu, ba mu aiki, abubuwan da muke aiki babu, duk wani abu da za mu je kawai sai dai ka je ka zauna, ka zauna, ka taho, ka gama kaɗa rigarka, ka je kaɗa rigar taka a cikin harabar ma'aikatar ko ofishinka. Ba kai ka ji ba kanka schedule ba, amma daga inda ka zauna a gida ka fi kuma kowa lissafin ƙarshen wata in yazo. Ire-iren irin waɗannan mutanen sun fi kowa lissafi: yau nawa ga wata, gobe nawa ga wata, jibi nawa ga wata, an kusa biya, yaushe za a biya, an ƙara kwana 2, kana gani gwamnatin nan har yanzu.
Ma'aikaci ba tausayin shi ake ba, amma kuma kai baka tausayin kanka, DJ, saboda da kana tausayin kanka, da ka je gurin sana'arka, da ka je gurin aikinka. A to, ɗan kasuwa ma wanda ya kasa a kasuwa, DJ, yana da tabbas ɗin in ya kasa kaya za a saya, amma ta haka yake da yaƙini a zuciyarsa ya je ya kasa kayan shi a kasuwa. Kasuwa ta Allah ce, zuwan mai saye daga Allah yake, in ya zo a saya, in bai zo ba, amma kai dai ka je kasuwa. To saboda haka wannan wani abu ne wanda ya kamata mutane su riƙa mutunta sana'arsu. Duk kima da daraja da ake ganin ka da ita, sai kana da aikin yi. Yawan aka ce baka da sana'a, baka da aikin yi, kullum da safe ka kwanta ka juya, ka kwanta ka juya, ka fito ka bi waccan inuwar, ka koma waccan inuwar, matarka da take auren ka kuke tare da ita, yau da gobe za ta sa ta ga cewa ta gaji da ganin ka. Wata mata iya cewa wai kai ko irin gurin da jama'a suke zama ba za ka je ka zauna ba ne, kaga kosa ta da zaman ka.
Kabuwa ta a cikin gida kenan.
Eh, a ƙwarai da gaske. To ai rabu da abin da aka ce kullum ana ganin ka baka da abin yi, to kai kuma aikin nan da kake, kimar ka a gurin mutane ita aikin ka ce. Mace ce ki, namiji ne kai, duk inda aka ce sana'ar ka, aikin ka, ai rigar ka ne, mutuncin ka. To abin da gwamnan nan ya yi abu ne wanda yake yana da kyau shugabanni, ba a matakin gwamna kaɗai ba. Ai gwamna na sani a jiha shine ƙoƙuwa a tsari irin na iko, amma ai akwai na baya waɗanda suke bibiya. Wani ƙaramin ma'aikacin har ya gama harkarsa ta aiki, me haɗa shi da gwamna? Ba abin da zai haɗa ka da shi. Amma kana da a ma'aikata kuma kana akwai kwamishina wanda kuma shine shugaba a wannan ma'aikatar, shi ma kuma me haɗa ka da shi? Kai aikinka shine a gabanka. Amma kuma akwai shugaban sassa waɗanda kuma su ne suke sanya maka idanu suka irin yadda
Akwai daraktoci na sashi sashi.
akwai daraktoci na sashi sashi, akwai kuma shugabanni.
Akwai me ake ce musu, shugabanni
Na sashi sashi, na ɓangarori.
na Ɓangarori.
Kwarai, departments.
Sannan kuma akwai jagororin waɗannan ɓangarorin.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma mawa.
Eh, kuma to saboda haka, tunda haka ne, babu wani abu da za su yi su masu sanya ido su ga ana aikin daidai. Galibi abin kuma da yake jawowa ake mamakin rashin ƙwazo daga ma'aikatan waɗansu, saboda in shugaban da kake ƙarƙashin sashen sa ba mai kulawa ba ne, shi ma sai ya ga dama zai zo gurin aikinsu, kai ma sai ga dama za ka zo. Dama Bahaushe ya ce wai daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. To amma daga lokacin da aka ce shugabanka ya nuna kyakkyawan misalin kishin aikinsa, ya nuna kuma da gaske ki shi bai ƙasa a gwiwa ba, bai ki zuwa gurin aikinsa ba, to sai kai can da zaka ce a wai in na je wajen aiki ba ni da schedule, ni ban ɗauki wannan a matsayin hujja ba. Je ka gurin aiki ba don komai ba, domin ka ci halak ɗinka. To wannan abin da Gwamna Abba Kabiru su yi abu ne wanda yake da kyau bibiya, ko ka yadda da amanar waɗanda ka naɗa ko ka ba su mukami, to amma baka yadda kai ma ka naɗa kafar wandon ka ka koma gefe ka zauna ba. Ka yadda ka fito ka shiga. Yanzu kila lokacin da ya je asibitin Sanusi, duk da ba mu tantance ko kamar da misalin ƙarfe nawa ya je wannan ma'aikata ba, amma na tabbata ya ba waɗanda taron mamaki, saboda kila tunda ziyara ce wadda take ta bazata, baka san zai je ba. Saboda haka waɗanda suka ido suka gan shi ma sai suka kamar mafarki. Kuma bayan wannan na ji an ce duk mara lafiyar da ya samu da ya tarar a ranar yana jinya, nawa ka bashi?
An bashi
20,000 20.
20,000.
Eh, ƙwarai da gaske. To kin ga ma'aikaci
Dubu 20 ɗin sai aka yi mata take da ɗan na rage raɗaɗi na halin da ake.
Eh, a ƙwarai Eh, ƙwarai da gaske. To ai 20,000 ɗin yanzu dije kowa kika ba ai ki rage masa raɗaɗi. Ya ɗaga hannu ma Bahaushe yakan ce rangwamen doka ne. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake yana da kyau ƙwarai da gaske. Shi ana so shugaba a ce yana da abin da ake kira compassion, yana da tausayi, yana da jin kai. Kuma sannan ya kasance abin da ya ba mu mamaki, ɗaya daga cikin wanda ya ga lokacin da gwamnan ya zo yana faɗa, ya ce duk ba ma wannan abin ya ba shi mamaki ba, ba magana ba da 20,000 ba, ba magana tabbatarwa da ma'aikaciyar nan ta wucin gadi mai suna DJ tabbatar mata. Ya ce abin da ya ba shi mamaki, A mukami irin na gwamnan, ya ce to wai gwamnan nan har yanzu bai san shine gwamna ba, don ba mu ga ya saba da irin ɗagawan nan da riƙe sandan girma irin ta masu iko.
Ana faɗi.
Eh, ana faɗi da yan rakiya, ana bin sa, kana tunkararsa ana ta kare ka. Shi ba a kare mutum da ka tunkaro ya gama, ko da makarabin masu yi masa hidima, kama daga PA da dogaransa, kana tunkarowa da an yi ne farkon hawan gwamnatinsa. Ai abin da yake na a gidan gwamnati ce ni wanda da ya zo guri na a ƙyale shi, an yi shugabansa ne. To wanda yake gaya mana ya ce babu abin da ya ba shi sha'awa sai irin yanayin mu'amalar da ya gani. Kuma mu'amala a rayuwar ɗan adam ai takan jawo ƙauna da kima a zukatan waɗanda suke ganin ruwansu kamar bai kai alwala ba. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai.
Ai ka san an ce
ya fito wani daɗi ƙwarai da gaske. To wannan ba ƙaramin abin ba dan garci ba ne ba, Khadija.
To mai sauraro, yanzu za mu shiga cikin batutuwa da suke ɗaukar hankali a duniyar labarai. Ran sati aka yi wani abu na ban mamaki A duniya.
a duniya. Kwarai da gaske.
Wanda al'amura a Gabas ta Tsakiya suka juya, suka birkice lokaci guda.
suka canja salo ƙwarai da gaske. Abin mamaki kamar yadda kika kira shi haka ne.
Ƙungiyar Hamas ta yi wata bajinta wadda a tarihin da aka kafa Ƙasar Palestine.
ƙasar Palestine. Eh, ƙwarai da gaske, da kuma kafuwar ƙasar Bani Isra'ilan kanta.
Shekaru 75 da suka gabata ba a taɓa yin wani al'amari wanda ya girgiza duniyar yamma ba irin abin da ya faru ranar Asabar.
Kwarai da gaske. duniya Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, tun abin da aka yi na September 11 wanda aka yi a Pentagon da Twin Towers na New York ɗin.
Haka yake.
Kwarai da gaske, daga wannan rana ta September 11 da aka yi, 11 ga watan Satumba, ba a taɓa samun lokacin da duniya ta girgiza kamar abin da aka yi a Palestine ba, da abin da 'yan Palestinu da ɓangaren Hamas ɗin suka yi akan sojojin ƙasar Bani Isra'ila. Ɗora mu ci.
Akwai wata siga da ake tunanin cewar Hamas ta yi amfani da shi wajen kai wannan yaƙin sunkuru.
Sumame. Kwarai da gaske.
Don ya wuce sumame.
Kwarai da gaske.
Yaƙin sunkuru har tsakar gida, zuciyar Isra'ila.
Kwarai da gaske.
Babban abin da yake ɗaurewa duniya hankali shine ya aka yi Hamas, wadda ba ta da gwamnati,
Kuma wani reshe ne wanda ake gani na tsageru a cikin wannan ƙungiya A cikin Palestine, ƙwarai da gaske.
wani reshe ne na tsageru cikin Palestine. Ba su da magoyin bayi na zahiri sai na ɓoye.
Kwarai da gaske.
Ya aka yi ta sami irin wannan sa'a ta shiga Isra'ila irin haka?
Galaba. Wato DJ, kullum mukan manta wani abu guda ɗaya. Duk inda muka ce Allah ka saka wanda ake zalunta, Allah kuma shi babu yanda bai iya ba.
Adda adda ba ta da hijabi.
Kwarai da gaske, adda adda ba ta da hijabi. Duk lokacin kuma nakan dogara da wani abu guda ɗaya ko da yaushe in aka yi magana zalunci. Mun sha faɗa a cikin wannan shirin, an sha tambaya ta a cikin wannan shirin, yaushe ƙarshen ƙasashen yammacin duniya masu ɗaurewa zalunci inda zai zo, da ce wanda ya yi su ya yi ranar zai kawo ranar, ko ba daɗe ko ba jima. Duk wata hujja da aka sani a duniya wadda ya kafa akan azzalumai ta zo ta shuɗe. Bani Adam ya ga irin abin da ya faru. Addu'ar da ake, in baki manta ba, akwai lokutan da a bare-baren nan sai da sojojin ƙasar Bani Isra'ila suka shiga ɗaya daga cikin wannan masallaci na Al-Aqsa Mosque wanda yake a nan Jerusalem. Suka je suka shiga ana sallah, suka ci mutuncin musulmi, suka buɗe wuta akan mutane suna bautar Allah. Sun kalli gabas suna roƙon Allah, suna dubale ga ubangijinsu. Suka je wannan masallaci da bindigogi na zamani suka fafari mutane. A lokacin mun yi magana a cikin wannan shirin, wanda da yake bibiya kila in yayi waiwaye a baya zai tuna da irin maganar da muka yi cewa komin daren daɗewa akwai ranar da ƙaiƙayi diji zai koma kan mashigiya. To idan aka duba irin mu ɗauko zalunci na baya da aka yi tun lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, yau shekaru nawa kenan?
Shekaru 75.
To idan kika duba tsawon wannan shekaru 75, tun da yanzu muna shekara ta 2023, yau in ban da Allah da ya tsara rayuwar Falasɗinawa za ta kawo yanzu, da zalunci da goyon bayan zalunci da taimako da kayan zalunci da assasa zalunci da aikata zalunci da yabawa zalunci irin waɗanda Turawan yammacin duniya suka yi, musamman a ƙarƙashin jagorancin Amurka, da ba dan Allah yana biya wa azzalumai da irin hanyar da suka zalunci mutane ba, da yanzu in kika ce a Palestine za ki ga mutum ɗaya mai numfashi, da sai in ce ba za a gan shi.
Ai ni ina ga ni na taɓa ganin mutane masu
dasasshiyar zuciya.
Dasasshiyar zuciya da ƙarfin rai da sadaukantaka.
Eh, irin tasu.
Kai.
Ba komai ba ne ba DJ, idan kika duba irin mutanen nan fa, ana amfani da muggan makamai, suna amfani da harsashin Annabi Nuhu, shine duwatsu, ana harbin ka da manya-manyan bindigo na zamani, kai kuma kana mai da martani da hoge da ka ɗauka ka riƙe a hannunka. In banda jajircewa, to ai su ne ma a lokacin da za ki ga mutum ya ɗaura belt da bom a jikin shi a kogonsa ya tashi, ƙunar bakin wake da ake faɗa ɗin nan. Da mu ba labarin ta muke ji ba, ana yi a 'yan Falastinu da irin abubuwa da suke faruwa da kundin bala da ƙunar bakin wake. In banda mamu da Boko Haram ta zo, abin da ya zo muke mamakin, ashe wai akwai lokacin da ɗan adam ya yadda ya yi abin da shi kanshi ba zai kai labari ya ba da labari ba. Takaici da bakin ciki ne ya jawo musu. Da za akwai jaridar Jerusalem Post wadda ake buga, akwai lokacin da Benjamin Netanyahu a ɗaya daga cikin zangon mulki da wata rana an kai wani hari a Palestine, aka kashe Falastinawa, aka zubar da jininsu, sai ce jinin da ɗan adam suka gani yana kwaranya jini ne da ya halatta.
Subhanallah.
Yahudan ƙasar Bani Isra'ila da ana shan ruwan jinin, ya ci kamata ya kowa ya kafa kai ya sha saboda kyamar da yake wa Larabawan Palestine. To kuma wannan lokaci abubuwa suka dinga faruwa, addu'a ake duniyar musulmi duk inda kika sani, ai addu'a a kowane sashe na duniya, a je ɗakin Allah a yi addu'a, ai a masallatan Allah da suke ko'ina a faɗin duniya, a ce ya Allah ka mai da raddi ga mutanen da suke zaluntar waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, su ne Amerika da sauran Turawan yamma. Kuma in kika ɗauko ƙasar Bani Isra'ila, tun daga lokacin da aka kafa ta a shekara ta 1948, an yi shugabanni da yawa wanda manufarsu akan Isra'ila da goyon bayan Isra'ila a yankin Gabas Tsakiya ba ta taɓa canja. An yi shugabanni da suka jero tun farkon Harry Truman, da shine na farko wanda a lokacinsa aka kafa ƙasar Bani Isra'il, ya zo ya yi nasa jawabi a fadar White House, ya ce yau muna bikin murnar kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya saboda buƙatar da muke da ita. Ya ce kuma babu wani shugaba da zai gaje mu ko da mu mun yi wafati, in dai a fadar mulki ta White House yake, da duniya za ta yi tsammani zai zama mai sassauci a kai. Ya ce babu wani ba Amerika shugaba da zai canja manufofin. Tun daga lokacin da Truman yake wannan magana, an yi Truman ya wuce bai canja ba, an yi Eisenhower ya mulki bai canja ba, an yi Kennedy bai canja ba, an yi Johnson bai canja ba, an yi Nixon bai canja ba, an yi Ford bai canja ba, an yi Carter bai canja ba, an yi Reagan bai canja ba, an yi Bush bai canja ba, ɗan shi ma Bush ɗin da yi bai canja ba.
Na biyu.
Har su Obama, har su Clinton, har su kan mai gida Donald Trump, mazari ba san gaban ka ba, har zuwa kan Biden ɗin nan, American foreign policy, manufar Amurka bata sauya ba. Kuma nakan yi mamaki idan Larabawa kullum sukan ce wai a tare a yi zaman nemo ba gano bakin zaren da za a nema wa 'yan Falasɗina manufar da za su samu justice, su samu hukunci ko su samu adalci da muke faɗa. Amma kuma wasu daga cikin ƙasashen Larabawan waɗanda biyayya su ta yi zurfi ba su canza tsari ba. Yanzu in kika duba ƙasar Saudi Arabia, duk zuri'ar gidan King Abdulaziz bin Saud gabaki ɗaya, in kika ɗauko sarakunan da aka yi tun daga wannan lokaci, babu wanda manufarsa da biyayyarsa ta canja akan Amurka da kuma abin da ake wa Laraba. Kuma dama Bahaushe ya ce sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Kuma in aka duba za ki ga cewa Larabawa da su ake amfani da dukiyarsu da kuɗinsu Da makaman da suka saya daga hannun Tura ake yaƙan Larabawa ɗan uwansu. Saddam ya zo lokacin da yake zamani, Amerika ta ba shi dukkan wani ɗaurin gindi domin yaƙi musulunci a Iran. Da suka gama biyan buƙatarsa, suka ga shi ma baya da wani amfani. Da aka zo aka shirya kitimurmurar yaƙin nan na yankin Gulf da aka yi, ai ƙarshe duk Larabawan da ake tunani ya kamata a ce sun goyi da bayan kada a ci zarafin Balarabe dan uwansu, da su aka yaƙa. Egypt nawa ta ba da gudunmawa lokacin Mubarak? Sai da suka ba da sojoji kimanin 38,000. Da Jordan da Kuwait da Saudi Arabia da sauran ƙasashe na UAE, United Arab Emirates da sauransu, duk all sheikhs ɗin nan waɗanda suka gini, suka yi zurfi a cikin dukiyar mai, suka mallake ta, suna iko da ita, sun goyi da bayan abin da ake, wanda kuma yanzu suke nema su yi abin nan da Bature ke cewa too little too late, ta baya ta rago. Ya kasance cewa abubuwan yanzu ake so a farga a gane cewa ashe da mu bari muka yi, muka buɗe ƙofar da aka dinga cin mutuncin mu.
Abin da nake so mu tambaya ba wannan shi baba shine An daɗe ana kambamawa cewar a duk duniya ko Amurka ba za ta gaya wa Isra'ila ƙwaƙwafi da bin diddigi da sanya ido Tsaro da bayanan sirri.
Ina jin. na tsaro na bayanan sirri. Kwarai da gaske.
Ya aka yi shekaran jiya aka haihu a ragaya?
A to ai To ai dama kin san aka ce rana dubu ta ɓarawo, in ji yadda Bahaushe ke faɗa, ɗayar kuma to ta mai kayan ce ranar.
Ya aka yi aka mamaye ta? Guda ɗaya
Saboda kamar yadda na buɗe nake cewa ki rabi du'a'in wanda aka zalunta, ko bai yi addu'a ba, in dai zalunta sa aka yi ba haƙƙinsa, Allah ya alƙawari shi baya zalunci kuma baya barin ai. Wannan ta fito ƙarar ta nuna miki ikirari da Ubangiji baya zalunci kuma baya bari ai, gashi ta tabbata karara. Kuma sannan su wannan Mossad da ake faɗa, kamar da kika faɗa gaskiya ne, hatta CIA, hukumar leƙen asirin ƙasa ta Amurka, kin ga dai operations da suka dinga yi a duniya da irin yadda suka yi amfani da maƙarƙashiya da yawa, suka kifar da gwamnatoci iri-iri, suka kashe dala Amurka maƙudai, suka canza shugabannin da ba sa musu biyayya, suka bi gida-gida, suka ɗauki 'yan baranda suka dasa, suka ɗauki waɗanda ba 'yan barandan su suka yi waje daga cikin gidan nasu. Amma lokuta da yawa sai an samu abin da ake kira synergy, akwai aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin su. Su ma za ki ga jami'an leƙen asirin Mossad ɗin, za ki gansu a cikin CIA suna aiki da CIA, kamar yadda za ki gani cikin CIA suna aiki da 'yan Mossad ɗin. Kuma Mossad ɗin nan a duniya, kamar yadda masana tsaro ko masana harkokin tattara bayanan tsaro suka ce, Mossad na ɗaya daga cikin hukumar leƙen asiri ta ƙasa wadda take da ban tsoro a cikin ayyukanta. To amma ni ma lokacin da aka ce an kai wannan yaƙi na sunkuru, tambayar da kike mun tuni na yau kaina na ko ba kaina amsa. Na ce abin da zai ba da mamaki, na ce gashi yadda suka yi shura a duniyar intelligence wajen tattara bayanan sirri, to ya aka yi aka kai musu mamaya, ya aka yi musu kwantan bauna, ya aka yi musu yaƙin sunkuru, ya aka yi a ragaya? Conclusion ɗina na ƙarshe da na yanke hukunci, na ce addu'a da duniya take ta 'yan Falastini da lokacin da Allah ya karɓa, kin san shi ko kai addu'a, shi yana da lokacin da yake biya ma buƙata.
Sosai.
Akwai lokacin da za ka yi ta addu'a sai ka kaman addu'a ka ba karɓa ake ba. Addu'a daban, yadda kuma ya kaddara za ta faru daban, shi yake saka lokaci. To saboda haka in muka tsaya muka duba, za mu ga wannan abun da ya faru wani abu ne wanda na sani zai biyo baya da bita da kulli, saboda yanzu ne duniyar Yahudanci za ta fito muraran ta nuna. Kuma yanzu su idan kika duba ɓangaren su Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila, mutum ne yake cin zarafinka, ya kafa dalili da ifi da hujja wadda ba za ta karɓu ba, ya ce shi yasa yake maka haka. To amma kuma yanzu su da abin ya faru a kansu, suka ga taskun da ba su taba gani ba. To kuma yanzu kada fa su duniya ta ɗauka wai sanya suka yi, sai dai kawai masu addu'a da muke yi mu ci gaba da addu'a, Allah ya ɗora gaskiya akan zalunci, Allah kuma ya ɗora azzalumai a ƙasan waɗanda ba azzalumai ba. To abin da yake faruwa a nan gurin yanzu, da Amerika da ƙasashen da suke ba Amerika dukkan wace irin gudunma, hankalinsa ya rabu biyu. Ita yanzu kin san Amurka tana tsakanin gaba kura baya sayaki. A Ukraine da Rasha, ga irin rawar da take takawa, ga irin kuɗaɗen da ake kashewa, ga irin dakarun, ga irin kayan aiki da makaman da ake aika, ba kuma a gama yaƙin ba. Sannan kuma a ɓangaren ƙasar Bani Isra'ila, yanzu wani lokaci ne da Amurka ɗin ke.
Rubuta ki aji. Za su fito da sabon salo na ƙarƙashin ƙasar yadda za su ƙara ƙarfin ƙasar Bani Isra'ila. Yanzu duk wani hare-hare da kika sani da jiragen yaƙi da wane ne, to yanzu fa aka fara. Saboda su abin da za su ɗauka, dama sukan yi abu ba dalili, to ina abin da su kuma yanzu za su iya kafa hujja da su? Dogon aiki ne. A shi yasa kin ga me Netanyahu ya faɗa, ya ce da Israelis, 'yan ƙasar Bani Isra'ila, da 'yan Palestino, ya ce wuya a tuwo, yanzu mun shiga yaƙi.
Yanzu misali, ai wannan faɗa'i yanzu cewar sun shiga yaƙi, amma tun da aka shiga shekarar 2023 duk makon duniya Isra'ila sai ta kai hari a yankin Falastinawa wanda ba su ji ba, ba su gani ba.
a cikin yaƙin suke. Gaskiya ne.
Yanzu ne Hamas ta motsa har ake ganin cewar wannan gagarumin motsin da ta yi yana nema ya girgiza duniya gabaki ɗaya. Akwai babban ciwon kai da Amurka za ta iya fuskanta yanzu haka, ganin cewar kusan Hezbollah ta motso. Yadda Amurka ta ce za ta bawa Isra'ila gudunmuwa, Hezbollah ta sha alwashin cewar kowace irin gudunmawa Amurka ta bayar kuma aka yi kuskuren amfani da ita akan Falasɗinawa, su ma za su mai da martani yadda i dace.
E, su ma E, to ai dama ita Hezbollah, idan kika riƙa kika duba, za ki ga dangantakar da take faruwa ga Iran da kuma irin taimakon da suke samu da Iran su kansu. To za ki ga cewa ai ita Iran a yanzu duk wani yaƙi da za a yi a ga an murƙushe ƙasar Bani Isra'ila, ita ake wa yaƙi ta wani fannin. Amma menene dalili? Dalili ko a nan shine yadda ta shiga maƙogaran Amurka, ta yi baƙin jini a wajen Amurka, take shan tsangwama a wajen Amurka. Kullum muna faɗa a cikin wannan shirin, ƙoƙarin da Iran take ta mallaki makamin ƙare dangi tana yi ne domin ta kare mutuncinta ta kuma kare kanta daga barazanar ƙasar Bani Isra'ila. Duk wani mataki da Amurka take ɗauka domin ta daƙile tafiyar tabbatar mallakar makamin ƙare dangi a hannun mutanen Iran, ai tana yi ne domin ta kare bukatun ƙasar Bani Isra'ila, by extension kuma bukatunta. Kasancewar ƙasar Bani Isra'ila a yadda blueprint manhaja ta nuna, an kafa ta ne domin ta takawa da yawa gwamnatoci waɗanda suke da tsagirin shugabanni a fahimta irin tasu da harshen da suke kiransu, domin su ga cewa ƙasar Bani Isra'ila ta magance irin su Syria, ta magance irin su Iran da wasu ƙasashe da ake gani suna da tsaurin idanu. Za duk kuma wasu ƙasashen da ake ganin za su zame wa ƙasar Bani Isra'ila barazana, a taka musu birki. Amerika abin da take ganin, yankin Gabas Tsakiya yanki ne da kusan yawancin dukiyar duniya tana gurin sun da su kuma suna da kwaɗayin dukiyar da take jibge a yankin Middle East. Ba za su samu kwanciyar hankali ba mutukar a waɗansu ƙasashe a yankin waɗanda suke adawa da muradanta. Ta ina kuma za a bi a takawa irin waɗannan ƙasashe birki? Shi ne ta hanyar kafa wata ƙasa wadda ake ganin tana da ƙarfin gaske. Yanzu maganar da ake, mun sha faɗa a cikin wannan shirin, duk yankin ƙasar Bani Isa, duk yankin Gabas ta Tsakiya, babu wata ƙasa da ta mallaki makamin ƙare dangi in ba ƙasar Bani Isra'ila ba har yanzu. Kuma irin ƙoƙarin da Iran take da sauran ƙasashe su ga cewa su riƙe wannan makamin ƙare dangin, ai ba don komai ba ne ba. Abin da suka yi nazari a nan shine, in kana da shi yau ka mallake shi, to ka wuce reni, ka wuce lakuta hanci, ka wuce a yi maka taku, ka wuce hawan kawara, ka wuce a sa takalmin ƙarfi a taki ka. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga wannan wani al'amari ne wanda yake duniya ta kai, sannan kuma wani abu ne matashiya ce. Tashi ka motsa, tashi ka ga irin abin da realities ɗin duniya da ƙalubale yake nuna. Tun da Hamas suka yi amfani da damarsu, suka yi amfani da dabaru da har yanzu masu fashin baki a ƙasashen yammacin duniya kansu ya ɗaure. Na taɓa jin wani analyst da ya fito yana magana a nan cibiyar Carnegie Endowment for International Peace da ke Washington, Jeffrey Herron, yake cewa ban san yadda zan karkare da bayanin abin da Hamas ta yi wa sojojin ƙasar Bani Isra'ila. Ya ce ni a guri na isa jigsaw puzzle.
Wato kansa ya riga ya daure ba. Wato kin san akwai lokacin da tunaninka zai kai gargada da kai kanka mai tunanin zaka riƙa tunanin ai tunaninka ya zo bangon ƙarshe.
An je ƙarshen sinkin.
Eh, an je ƙarshen sinkin. Allah baki albarka.
Amin.
To saboda haka duk wannan abubuwa da suke zuwa ana ta gani suna ta faruwa, duniya ce take nuna an shiga sabon babin fa da irin wannan zaluncin da manyan ƙasashe na duniya kamar yadda Amurka take ruwa ta makarbiya. Yanzu ki duba abin da ake a Ukraine, ka dubi irin ingiza mai kantin da aka yi wa Zelensky.
Yanzu misali, kafin mu kai ga wannan Batu.
batu. Na jin.
Yanzu ana ganin cewar kamar wani tashin tashina ne yanzu aka soma a yamma, ga tashin hankali, yanzu gashi a gabas ga tashin hankali. Wasu suna ganin cewar kamar fa zaune ta ƙare.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai Bahaushe ne yake cewa duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, to shi ma fa labid da ya sani ba zai yi ba. Saboda to ai yanzu matsaloli ne suke ta faruwa. Kuma in kika duba tsarin da Amurka take bi take dealing da duniya, duk ba wani ba ne ya zama ummal abaisin cinne-cinnen wuta a guraren nan face ita kanta Amurka.
Tana da isassun kuɗin da za ta iya aiwatar da dukkanin manufofinta gabar da yamma, kudu da arewa, inda take kunna fitina.
Ai duk wannan abun da take, ai sun yi da 'yan Taliban shekaru 20 da wani abu ba su samu galaba ba. Yanzu ana yi yanzu akan Ukraine da Rasha. Yanzu kuma ga dama shi ɗaurin gindin da take ba Middle East, wa take ba ƙasar Bani Isra'ila. Kamar yadda na faɗa, tun lokacin da aka kafa ƙasar shekaru 75 da suka wuce, manufofin shugabannin Amerika waɗanda suka yi zamani a wannan lokaci ba su canja ba. Ai ta dama Isra'ila ai yar mowa ce a cinyar Amurka. In ta yi kuka an tallabi kan an ce yi shiru unguwa sha. In ta sake kuka za a ce me ya faru, kwanta ki bacci. Su sun fi kowane ɗan adam asali a idan duniya, a idan Amurka kenan, ba idan duniya nake so in ce ba. Amurka ɗin ce take gani sun fi kowace ƙasa asali a duniya, amma duniya tana ganin cewa wata hanya ce ake bi ta zalunci da rashin gaskiya da kuma rashin ta mutunta mutum ɗin da mutunci irin na mutum. Wannan shi yake kawo abubuwan da suke faruwa. A to ai wani hanzari ba gudu ba. Ko Amerika tana da kuɗin da za ta iya funding ɗin waɗannan ayyuka da ba da kuɗi, to akwai inda zai yi wa tattalin arzikin ƙasar Amurka illa ƙwarai da gaske. Ko yaƙin Ukraine da Rasha da irin kuɗaɗen da Amurka ta kashe, duk da ma dai ba ta yi ta yi asara ita kaɗai ba, ta nemi haɗin kai na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO, ana yi da su. Amma in tafiya ta tafiya, kuma abin da abubuwan suke nuna, zaɓen Amurka ne ke ƙara karatuwa. Yanzu babu mutumin da yake cikin damuwa ta damuwa fiye da shi shugaba Joe Biden, saboda a gwamnatinsa ce ake fitar da irin waɗannan kuɗaɗe mazaji ake kashewa akan abin da ba justification.
Ba hujja.
Babu hujja na aikatawa. To kuma sai irin waɗannan abubuwa rishe ya zo kan juye da mujiya. To yanzu ƙalubalen da Amurka ta shiga da gwamnatin Biden, Dije, da za ku zauna daga ke sai shi a matsayin ki na 'yar jarida, ki ce, "Biden, how do you feel?" ko "How are you feeling?" akan abubuwan da suke faruwa a duniya da human catastrophe, wannan masifa da take faruwa da America ta shiga tsindin ta kai iya wuya take kashe dukiyarta don karewa don ɗaurewa ƙarya gindi. Da za ki kalli labbansa lokacin da yake magana, da kin san akwai damuwa a kai. An shiga cikin wani hali ba ƙaramin tajaridi aka faɗa ba.
Yanzu wannan yanayi da ake ciki, ban sani ba ko ka hanga ka hango.
Ina jin.
Za a iya yiwuwa kenan duk gudunmuwar da Amurka ta tanada a wannan watan ake sa ran cewar za a kai wa Ukraine, a karkata shi, a komar da shi, ya zamto gudunmuwa ce kacokan kuma zuwa ga Isra'ila.
Kwarai da gaske. To su dama ai Isra'ila suna da massive build up, suna dama a gine suke. To amma wannan abin da ya faru, ai su a tsarin yadda suke ba da fifiko ga tallafi ga ƙasashe ta fuskar diplomasiya, a duk wani gata da Iran take da Ukraine take da shi, ba ta kai gatan da ƙasar Bani Isra'ila ba. Za a iya karkata wannan taimakon saboda ai yanzu an taɓo inda buƙatar su take da nauyi. Ai yanzu strategic interest ake duba. Wannan buƙatar da ake gani suna da ita, wadda suke da ita a Middle East ya fi wadda suke da ita a Ukraine.
A dama ita Ukraine abun nan ne da ake cewa testing waters, wato a gatsa a gaji ne. Ai dama ita Ukraine, ai sanin cewa yankin Gabas ta Tsakiya su ƙasar Bani Isra'ila sun riƙe kambunsu na zalunci da ita Amurka take gani tana da kyakkyawan wakilci a wannan yanki, to bari ta tsallako ta shiga wata iyaka a Europe ta bata ruwa ba don a sha ba, saboda biyan buƙatar su ta son zuciya.
Yanzu kenan za a tsammaci cewar gwiwoyin Zelensky sun yi sanyi ganin cewar an waro wani wasa akasin da wanda ake goya masa
Kwarai da gaske, sai dai in Zelensky, kin san da kana taɓa bayyana Zelensky kamar yadda a Harold Wilson, Prime Minister na Birtaniya, a wani lokaci yake cewa shi duk karen da aka kaddara masa bata usur da mafarauci baya da wani shi. Ta yi Zelensky ba zai ji ba, ai yayi nisa DJ, baya jin kira, amma da yana jin kira shi ya kamata shi ma ya zauna ya karatun tanatsu da shi da waɗanda suke nuna masa cewa wai ya fito a matsayin ɗaya tilo wanda yake nema ya ba Rasha kunya a cikin fuskarta. Amma da Zelensky zai tsaya ya nazari irin nazari na ɗan adam da tunani, ya amfani da kwakwalwarsa, wannan abun ba ƙaramin abun damuwa ba ce a gare shi, saboda an kai kadamin da za a aje shi a gefe. Ai an taɓo yan mora yan mowa.
To kuma amma a gefe guda, in dai har haka ya kasance cewar Amurka ta sami wata gaba da za ta saɓule daga bawa Zelensky gudunmawa da Ukraine, kenan a ɗaya ɓangaren wannan zai ba da dama ga Rasha ta ci galaba irin yadda take so akan Ukraine.
A to ai dama daga ranar da aka ce ai America ta yi shifting ground, ta canja tafiyarta, duba da cewa ga abin da ya faru. Ai abin da yake faruwa, misalin da za a bayar yadda za a fahimta, da Isra'ila da Ukraine da Zelensky da su Netanyahu, ai kaman mace ce ta zo maka da ɗa daga gidansa, gidan wani, ya yake a hannunka, ya sunan shi?
Agola.
Agola. Za ki haɗa mutunci da gatan agola da ɗa na haihuwa da mai gidan ya haifa tare da matar da ya aura, saɓanin ɗan da ta kawo masa daga duniyar wata wani waje?
Ba gami.
Babu gami. To ai haka wannan shine a fayyace yadda za ki iya kwatanta influence, tasiri da matsayin shi Zelensky da matsayin Benjamin Netanyahu. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake kuma idan Amurka ɗin ta janye, ƙawayen da suke goya ba Amurka baya Dama su sun ƙosa.
Dama can sun ƙosa.
Ai dama abun nan ne da ake cewa mai neman kashi ne, in ji Bahaushe, aka jefe shi da me?
Mai neman kuka.
Mai neman kuka.
Aka jefe shi da kashin awaki.
Da kashin To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da haka ɗin yake nema, saboda ita Amurka yanzu ko janye taimakon da take ba Zelensky ta yi, ta ƙarfafa taimakon da za ta ba ƙasar Bani Isra'ila. Distinction na bambancin abin da za a kalla, ai dama gatan su ba ɗaya ba ne a idanun Amurka. Wala Allah kuma shi Putin zai celebrating ya ce to ai dama ga irin abin yanzu shi kuma kamar ya zubar da ruwa a ƙasar sha.
To bari mu sake dawowa. A cikin wannan watan da muke ciki na Oktoba, tsakanin 13 zuwa 18 ga shi, za a cika lokaci da Amurka za ta ɗauke wani takunkumi da ta ɗorawa Iran, wani embargo. To kuma gashi an shigo cikin wani ƙadami da Iran ɗin take ganin cewar ana nema a kai ta wuya. Yanzu za a yi tsammanin cewar cikar wannan wa'adi ƙasashen yamma da Amurka su yi ƙememe akan ɗaga wancan takunkumi?
Eh, ai dama ni A ni dama ina shakkun ɗagewa Iran wannan takunkumi, saboda kisisina ce a diplomasiya ta diplomasiya, saboda tsarin yadda aka bi tun can farko, ai an shimfiɗa abin akan wani ƙadami na sharaɗi: za mu cire wa Iran takunkumi sai ta yarda ta dakatar da shirinta na mallakan makamin ƙare dangi.
Ko a'a, babu fashi?
Ita kuma mahukuntan Iran suka ce ba za mu yadda ba sai ku kun fara cire mana takunkumin mun gani. Ita kuma Amurka dole ta tsaya ta tunani na tsanaki akan bukatarta. Ita kuma Iran za ta tsaya ta tunani akan bukatarta, ita ma za ta yadda ta dakatar da shirinta na mallakan makamin kare dangi da sunan wai su za a cire musu takunkumi, a cikin suwa zai fara? Amurka ta ce sai Iran ta daina, ta wargaza shirin gaba ɗaya, an tabbatar da ta yi watsi da shi, sannan ta cire takunkumi. Ita kuma Iran ta ce sai an cire mana takunkumi sannan mu dakatar da shirin. Wa ya fi wayo? Wanda ya fi wayo wanda ya tsaya akan bakansa, saboda kowane yana da Wato kusan wani burbushi a cikin zuciyarsa na rashin yardar da sahihancin claim ɗin kowa daga kowane ɓangare. Amerika na shakkar Iran akan abin da ta yi, wato kusan ittifaƙin za ta yi. Iran tana shakkun Amerika akan abin da ta yi ittifaƙin za ta yi. Wa zai yi a fara gani? To mai wayo ne a cikinsa zai nuna. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake kuma wannan batun abin da aka tsokano daga ya faru tsakanin Hamas da ƙasar Bani Isra'ila, Iran za ta dinga reading between the lines, ta riƙa bi daki-daki tana duba abin da idan basira, a ina abin zai karkata. Sannan kuma shine abin da zai iya zama guide, jagora akan irin matakin da Iran ɗin za ta ɗauka na wajen sake sigar kullar hudar diplomasiya da wasu ma daga cikin 'ya'yan lelen Amurka da suke yankin Middle East. Saboda ita ga irin halin da Iran ɗin take ciki, ga irin bukatunta, za ta yadda ta wargaza tsare-tsarenta na mallakar makamin kare dangi ne, ta yi kanta baya ba zani, duba da irin abin da yake faruwa a yanzu a yankin Gabas ta Tsakiya? A'a, koko za ta tsaya akan bakanta ne domin kada wata rana a waye gari a cire mata zanen a kasuwa?
Mita 93.1 a zango na FM, masu sauraro kuke tare da mu kai tsaye a cikin shirin Mu Tattauna, kuma mun ɗauko lokaci a cikin shirin kusan rabin sa'a. Muna da kingin abin da ya rage mana a lokaci, kuma za mu kalli gudunmawa da ya kyautu ko kuma ake tsammani a gani daga ɓangaren ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa ta bayar ga Falasɗinawa wanda yaƙin nan da wannan rikici zai ritsa da su, da kuma ita ƙungiyar Hamas ɗin da ta yi uwa ta yi makarbiya na tsayawa tsayin daka don kare hakkokin Falasɗinawa. To amma kuma sai muka ga kamar ana yin wani ɗan shagube haka a yadda ma furcin ike game da shi wannan hari na ramuwar gayya da Isra'ila ta fara kaiwa a jiya zuwa yau ga abin da Hamas ta yi mata.
na Hamas To kin san ita Hamas akwai connotation, wato akwai wani lakabi
da aka yi mata.
Da aka yi mata, kuma ba kowa ba ne, kafofin yada labaran yammacin duniya ne.
Na ga wani yana cewa idan ka dakata ta kafafen yada labarai na duniya, to sai su kallafa ma ƙin jinin wanda ya kamata a ce ka ji tausayinsa, ka kuma soyu ga wanda shi zalunci ike yi, amma kuma kana min kallon masoyi.
Kin san eh, musamman na yamma, abin da bai kamata ka tausaya masa ƙwarai da gaske. Kin sa eh, amma kana mai kallon Ƙwarai da gaske, haka ne. To abin da ake duba a nan shine ita Hamas ɗin nan, daga lokacin da aka ce an kai wannan sumame ko an kai wannan kwantan bauna ko kuma yaƙi na sunkuru da aka yi, abinda kafofin yada labaran duniya suke gaya masu wai Hamas terrorist organization, wai ƙungiya ce ta 'yan ta'adda.
Ta 'yan ta'adda.
To kuma su sojojin ƙasar Bani Isra'ila da mahukuntansu da shugabanninsu yanzu duk abin da suke daga shekara ta 1948, tun lokacin kafa su da goyon bayan da suka samu daga shugabanni da yawa na Amerika tun daga kan Truman zuwa yanzu Biden din, ba a kalle shi a matsayin zalunci ba, sai lokacin da kuma Hamas ta bijiro ta yau kanta sakayya, ta kuma sakawa 'yan Falasɗinin da basu gani ba, wanda aka zubar da jininsu a baya, yanzu ba sa duniya. Shi dama zalunci a kamar yadda wani marubuci na America ko Bahamas yake cewa, zalunci irin wanda ba America ne, zalunci irin wanda America take shi take kira legitimacy, shine halak.
Shine halacci.
Shine halacci, inji Kof Hamas. Ya ce amma kuma ramuwar gayyan da ake yi wa azalimi in ya rama, kamar yadda Kof Hamas ya faɗa, wai wannan shine ta'addanci. Ya ce tsakanin mai wancan ikirarin da mai wannan ikirarin, wane ne azalimi? To kin ga wannan wani abu ne wanda yake ko wanda yake tafiya akan titi ka baje mai afaifi zai iya rarrabe yadda wannan bambancin yake. Saboda haka yanzu abubuwa ne da suke ta faruwa, babu wanda zai iya miki iyaka na kan menene abin da zai biyo baya, saboda na yi imani a yadda abin nan ya faru yanzu, su sojojin ƙasar Bani Isra'ila, kamar yadda Netanyahu ya ce, wuya a tuwo, yaƙi ya same mu da 'yan Falasɗin.
Yaƙi ya fara tun da har ana zargin cewar sojojin Isra'ila sun fara amfani da makami mai guba, white phosphorus,
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da
inda ake kai hari ga yankin Falasɗinawa Farar hula.
To kin ga wannan wani abu ne wanda yake dama, kin ga idan kika duba a arsenals na yaƙi, ai kayan yaƙin da su 'yan ƙasar Bani Isra'ila suke da shi, ai ƙarshen ƙarshen ƙoluwa ma wanda ya mallaki makamin ƙare dangi, wani irin makami kake tunanin ba zai iya mallaka ba?
Sai dai wanda bai samar ba.
Sai dai wanda Wanda bai samar ba. Saboda haka illa iyaka, kamar yadda muka yi imani addu'a ce ta ci ta yi aiki, kada mai ƙasa a gwiwa, duk ƙasa ta musulmi na duniya su dage da addu'a. Ai shi zalunci Allah baya yi kuma baya bari ai, ko ba daɗe ko ba jima, in ma sun ga wata 'yar galaba ta wucin gadi ce, to wata rana za a waye gari su ga rashin galabar da za ta sake ɗaure musu kai.
A yanzu a zahiri ana ganin cewar kamar iya gudunmuwar da za ta iya samuwa ga Hamas da Falasɗinawa ba za ta wuce daga Iran ɗin ba musamman.
Kwarai da gaske, ba za ta wuce daga Iran ba.
Sai kuma watakila ƙungiyoyi irin su Hezbollah da ke Lebanon.
Eh, ƙwarai da gaske, wanda su ma suna da linkage, suna da alaka da Iran.
Kai tsaye ma.
Eh, to amma
Sai kuma watakila Turkiya.
Eh, ƙwarai, amma
Ganin irin kalamai da Erdogan yake yi na cewar Amurka fa ta kiyaye ta ba a sannu, duk irin gudunmuwar da ta yi amfani da shi wajen murƙushe Falasɗinawa, to duniyar musulunci za ta yi gangan ko ta yi ramuwa yadda ya dace.
Eh, to kuma abin da Erdogan din ya faɗa ba ƙaramin makami ba ne da aka riƙa, ko ba komai diplomatic language ne, harshen diplomasiya ne wanda za a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Kin san idan kika duba ai yadda tsarin yake, abin da yake ƙara mai da abin baya ake kasa ganin abin ya kasa tasiri, wato waɗansu daga cikin 'yan barandan Amurka da suke yankin Gabas Tsakiya yanzu akwai su da yawa wanda a ƙarƙashin ƙasa za su kira Hamas terrorist ɗin ne, 'yan ta'addan ne, sannan kuma za su fito su nuna. Ai za ki ga gum suke wani lokaci, su ɗau allura da zare su ɗinke bakin su kar a ce sun ce. Galibi shine matakin da ya fiye musu. To amma ko ba daɗe ko ba jima, wasu daga cikin ƙasashen da suke ɗaure abin gindi za su dawo su ga wautar irin abin da suka yi. Waɗanda kuma suka yadda Amerika ta zama allon shan su za su daɗe ba su canza alƙibla ba. Shi ya hana musu zaman lafiya, wanda mun sha faɗa a cikin wannan shirin cewa Larabawan nan waɗanda ake Allah ya ba dukiya shekara da shekaru suka mai da Amerika allon shan su, suka fito da dukiyoyinsu suka mallaka musu. Irin da za a baki statistics na ƙididdigar irin kwakwala dukiyar da Amurka ta yi a yankin Gabas ta Tsakiya, da kin ji abin ya baki mamaki. Iran ɗin nan ko ita lokacin Sarki Shah Reza Pahlavi, in kika ji irin dukiyarsa da aka jibge a manya-manyan bankunan Amurka, har yau akwai biliyoyin daloli na kuɗi da kadarori na Iran na lokacin Sarki Sha wanda suke yawo a cikin Amurka. Sun daɗe suna yawo kansu wato abin da suka ga dama.
To amma misali, mu kalli yadda aka yi kusan ce wasa a Iran, a Ukraine misali, yadda ƙawayen Amurka suka shigo ciki suka ba da gudunmuwa. Yanzu kuma sai ya zama na cewar Rasha idan ta tashi kai hare-harenta, sai take kaiwa wasu muhimman gurare wanda ya zamto cewar Amurka tana da wata buƙata a wuraren.
buƙata, ko Ko muradai.
Ko muradai a gurin, saboda watakila dukiyarta ko kuma dakaranta da ke wajen. Yanzu Iran ta ce idan fa Amurka ta saka baki da hannu a cikin wannan al'amari, to akwai yankunan da ita ma Iran din za ta iya kaiwa farmaki, misali irin su Azerbaijan da Nagorno Karabakh ɗin.
Eh, Nagorno Karabakh.
Nagorno Karabakh.
Eh, ƙwarai, can yankin su Armenia kenan. Kuma idan kika duba ai
Da sansaninta da ke Iraki, inda Amurka ta yi lambo take tatsar ma'adanai da sunan ta ajiye dakarunta.
To ai dama kifi ne na ganin ka mai jarkoma. Duk abin da kake, kamar yadda kake kallo, kana da idaniya ta wayo da leƙe da ƙurilla, haka wanda kake waɗin shi ma ke da idaniyar leƙe da wayo da ƙurilla ɗin. Saboda haka dama ai wannan wani abu ne da ya buɗo wani sabon babi da dimension ɗinsa, matsayin digirin inda zai dakata babu wanda zai iya miki hasashe a halin yanzu. Ai an riga an tsokano sama da kara, sai kuma abin da Allah ya yi. Duk wanda ya tsokano sama, kamar ka tsokano gidan rina ne, rinar ta taso cikin ayari ta yi kanka, sai kuma Allah san mai kwatar ka daga ranar ka aiki ya same ka. Saboda haka wannan wani abu ne da zai canja pattern na tsarin tafiyar Balance of power na daidaiton iko a yankin Gabas ta Tsakiya din. Duba da yanzu abin da ya faru, ai ta a gurin Amurka ai ba ƙaramin wani al'amari ba ne da ta ajibi ya same ta. Kuma irin waɗannan abubuwa ne da masana sun daɗe suna misali. Na taɓa karanta wani littafi da Alvin Toffler ya rubuta wanda ya ce masa Apocalypse 2000. A cikin wannan littafin, idan kika duba duk irin waɗannan abubuwan da ya hasashe na rikicewar zamani, kamar infiraji ce irin wanda mai infiraji a cikin wannan littafin nasa, kuma gashi abubuwan suna faruwa. Sannan kuma duniya za ta kai gargarar da su da suke juya taswirar duniya da ikonta, akwai ranar da waɗanda ake zalunta ko ake amfani da su ana zalunci za su dawo daga rakiyar. Daga lokacin da suka fara dawowa daga rakiyar, suka san kansu, suka gane ashe su ma ba su yi kansu adalci ba, balantana su tausaya wanda ba yi wa adalci ba. Daga lokacin da al'amuran za su hargitse, su wanda suke a tsakiyar rashin adalcin su kasa gane ma me ya faru, a ina don garin yake.
Masu tambaya suna tambaya, kafin mu kai ga masu sauraro, cewar to duk wannan tsawon lokacin da aka daɗe Isra'ila tana danne Falasɗinawa Shekara da shekaru.
shekara da shekaru.
To kuma yanzu an kai wa Isra'ila farmaki, Hamas ta kai farmaki na ramuwar gayya. Yanzu mai Majalisar Ɗinkin Duniya za ta buɗe baki ta ce cewar an ci zarafin Isra'ila?
Kwarai da gaske, ai haka din ma ba za a iya canja manufofinta ba. Kullum nakan faɗa, yau Majalisar Ɗinkin Duniyan nan a ɗinke take a ƙarƙashin matashin kan ƙasa guda ɗaya, ita ce Amurka. Saboda haka in an zo Majalisar Ɗinkin Duniya, duk wani resolution da wani ƙuduri da za a gabatar a gaban 'yan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da waɗanda suke yin ƙememe a lokuta irin waɗannan, Rasha da China da nake nufi, ukun nan da suke haɗuwa su cimma matsaya ɗaya, Faransa da Burtaniya da Amurka ɗin, yawun bakin su ba zai canja kala ba, ba zai canja launi ba, ba zai canja ɗanɗano ta fuskar diflomasiya ba. Maganar ma wai za su ce Hamas terrorist ne, ai yanzu kafofin yada labaran yammacin duniya sun yi nisa da ɗabbaka haka. Don haka in aka zo zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙudurin da za a gabatar a kan ta'addancin da za su kulla su kira 'yan Hamas ɗin nan da kuma wasu ɗansu matakai da za a ɗauka, to yanzu ne za ki ga ana yin action action, aiki aiki, ko kuma aiki da cikawa, saboda an taɓo 'yan lele, an taɓo wadda ba ta laifi. Yanzu nan za ki ga san zuciya da kuma ƙin Allahn waɗannan ƙasashe da kuma Amurka ɗin kanta, wadda dama ai shi ne, ai wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ta yi ƙoƙari ta samu absolute control, ta samu cikakken iko a kan Majalisar Ɗinkin Duniya. Yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya nan da ake buƙata, ake magana, kuɗaɗe da ake ba da na karo-karo na haɗin kai, kashi 75, 75% cikin 100 Amurka ki kashe kuɗinta. Kuma duk wanda ya ci ladan kuturu mai bahaushe ci.
Sai ya mai aski.
To Allah ya kyauta.
A gudunmuwa da ake sa ran cewar watakila Falasɗinawa za su iya samu ta kurkusa shine daga ƙasar Egypt.
To.
Me matsayar Egypt a cikin wannan al'amari? Na ji an ce ta aika da wasu dakaru, amma ba dakarun soji, amma ba masu riƙe da makami ba, masu irin 'yan agaji ɗin nan ne domin taimakawa waɗanda suka jikkata.
To ita Egypt dole ne mu riƙe yatsun mu a haɗe, abin da bature ke cewa keeping fingers crossed. Dalili ko idan aka riga aka duba, za ki ga su yadda suke biyo jerin ƙasashen da suke wa Amurka biyayya. Dubi gwamnatin Abdul Fattah al-Sisi yanzu, ki dubi irin yadda ake wa ƙungiyoyin masu neman haƙƙi diran mekiya, amma Amurka bata fito ta ce ana taka human rights ba. Kin san duk inda kika ji Amurka tana cewa an danna haƙƙin ɗan adam, to akwai lauje a cikin nan.
Eh, ana dan bata matsala.
Ana dan bata matsala ƙwarai da gaske. Amma yanzu idan kika duba abin da Abdul Fattah al-Sisi yake, yana dira akan yan adawa, mai Amurka da ƙasashen yammacin duniya da kafofin yada labaran su suka ci. Saboda haka yanzu ita Egypt, babu wanda ya san tsarin gwamnatin Abdul Fattah al-Sisi yadda yake tafiya
akan wannan matsala yanzu.
Akan wannan matsala yanzu da zai ce fito na fito zai da Amurka, ko da akwai wata hanya ta dabara da zai yi, ba zai fito karara, saboda ai shi ma yana so, yana ganin cewa Cewar ɗorewar gwamnatinsa a doro irin na yadda ya ɗauko ta ba zai ɗore ba idan yana da rashin goyon bayan ƙasashen yammacin duniya. Sun gina kan wannan imanin, kuma yana da wahala a cire musu.
Guguwar sauyi ce take tasowa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sisi ba zai tsoraci cewar idan bai goya wa nasa baya ba ta yi ta bare da shi shi ma?
Eh, za ta iya ɓarewa, amma ya fi kallon tsoron ɓarewar ta mahangar yammacin duniya.
Ka a tuge shi.
Eh, kar a tuge shi.
Akwai bambanci tsakanin ta bare da kuma ta tuge.
Kwarai da gaske, ta ɓare da kuma ta tuge. In ta tuge ai tsiyar ta uku, ai biya lalace.
Mita 93.1 a zango na FM, masu sauraro kuna iya kasancewa tare da mu a tsarinmu na faɗin ra'ayi kan layinmu na waya 0700931931931, wato 0700931931931. Sannan za ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na WhatsApp line 09087126715, har ma da dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 muke gabatar muku da shirin nan kai tsaye. Na ga saƙon Dr. Musa Muhammad Bello da yake tare da mu kai tsaye a dandalinmu na Facebook, muna godiya.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Akwai wakilin dukiya da Armayau Zayyad na bankin Tash da kuma Lawal Jafal Abubakar daga can Rigasa ta jihar Kaduna.
Wannan ma ce a gaishe da ke, akwai Nura Kurfi.
To, ina godiya.
Kwarai da gaske. Daga nan-
Akwai babana Alhaji AAU Romi can Hotoro.
To. Haka ne.
Shi ma yana tare da mu.
Kwarai da gaske. Akwai saƙon ma na ga dattijan ɗan siyasa Alhaji Uba Dan Baye a jinki.
To, muna godiya.
Kwarai da gaske.
Aminu Ali Garga Sauna ya ce to an fa an gamu, sakonnin ne sai yayyafinsu ake yi.
Kuma suna Suna karabkiya da juna ke.
ake yi. Suna karabkiya da juna. To, bari mu tafi ga masu kiran waya kai tsaye. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, Khadija ta Abdullahi Haya suna na su komai da ruwan kadar mana gabas ƙaramar hukumar Tarauni.
Kai tsaye, mece ce tambayar ka?
To, tambaya ta shine kamar abin da ya shafi ɓangaren da wannan.
Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, suna da kuma tambaya kai tsaye.
Da Anti Khadija ne muku barka da rana.
Barka.
Sai da kuma tare da Musbahu Ilyasu da ke Burje, ƙaramar hukumar Madobi.
Muna godiya ƙwarai. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Dai da ba na jin ku, amma dai ni abin da zan ce shine Allah kai mana afuwa, sannan Allah kai mana sassauci. Allah kuma ka gyara zuciyoyinmu da zuciyoyin shugabanninmu. To wanda nake yi shine akan cewa Baba Allah isa sauƙi ya samu a cikin wannan ƙasa da muke ciki Najeriya, Allah kai mana afuwa. Babu Allah ya ƙara basira da kai da Anti Khadija, muna jin daɗin shirin naku sosai da sosai domin ina ba mu nishaɗi, sannan muna ƙaruwa da wasu abubuwa da dama a cikin wannan shiri naku.
To madalla. To madalla, muna godiya. Akwai Ibrahim Alhaji Sani Zakirai Newton da ya ce mu dai ba mu da abin da za mu taimaka da shi sai dai addu'a.
Addu'a.
To ai
Makamin mumini ce.
Babbar gudunmuwa
To ma ni na yi mamaki da ce ba da kai kake da abin da zaka taimaka.
kai da ka nemi gudunmuwar mai duka.
Eh, ƙwarai da gaske, ka ce ba ka da abin da zaka taimaka.
Ka ma agaji ai ya fi sojojin abin da ma.
Kwarai da Kwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
Kana ganin an kai gudunmuwa ma Ukraine ma ta ƙi kaiwa.
Eh, shi ne abin.
Da yake mai ba da damar a yi amfani da gudunmuwar bai lamunce ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Mita 93.1, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam, suna da kuma tambaya.
Kai tsaye Anti Khadija, kina tare da Abubakar kai dan batta ƙofar kudu. To gaskiya ne, yau dai mun ji daɗi bisa yadda Baba shi a farkon gabatarwarsa ya buɗe da wani abin alkhairi da mai girma gwamna yayi. To mu a koda yaushe mu da muke jihar Kano za mu ci gaba da addu'a da duk shugaban da zai kawo mana irin wannan, Allah kawo mana masu ƙaunar mu, ba mu da muke ƙaunar su ba. Allah ka sa ya gama lafiya, kuma duk inda ya sa gaba da duk wanda yake da kyakkyawan niyya, ba ma shi ba, duk wani shugaba a jihar Kano da ma ƙasa yake da kyakkyawan niyya irin wannan, Allah ya bashi ikon aiwatarwa. Za mu ci gaba da addu'a, Allah ya sa su gama lafiya. An cika
To mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode ƙofar kudu.
To akwai Yahaya jikan Ado Salati Dan Batta da ya ce wai kana ganin Putin na Rasha zai tsawaita kawancansa da yake yi da 'yan Falasɗinawa?
Mun gode ƙwarai da gaske. Dan batta ke. A to wannan ya danganta da irin tsarin da shi ya fahimta. Galibi yanzu ai wata gogayya ce sabuwa ta fito a taswirar diplomasiyar duniya, inda duk Amerika take karkata.
Take taimako ake zalunci, to kuma Rasha za ta yi kutse a inda Amerika take da buƙata, ta kuma abokin gabar Amerika sai ya zama abokin ɗasawar Amurka, Rasha. Haka abin yake tafiya.
Yanzu kenan sai a sa ran cewar tunda kwalama da kwaɗayin Amurka ya karkata zuwa ga Isra'ila, kacokan yanzu idan ta yana kan Isra'ila.
Kwarai da gaske, ƙwarai ku.
Waɗannan 'yan uku za su yi gangan gudunmuwa da tafiya wurin taimakawa Falastinawa, Iran, China da kuma Rasha.
Kwarai da gaske, ai interest ne. Ai Dominic Johnson ya gaya mana tsarin yadda suke ce suna wani yadda ka san wasan katantanwa na yara, haka suke wasan tabbatar da muradinsu.
To amma misali, kamar yaƙin da ake yi a Ukraine yanzu ya sha bamban da irin yaƙin da ake yi a Rasha, a Isra'ila. Misali, inda Amurka tana baya-baya, yanzu ana ganin ta kamar tsoma hannunta za ta yi ɗungurungun a cikin sha'anin taimakawa Isra'ilawa.
Kwarai da gaske, to ai
Wanda hakan ya sa a can da bata sa hannunta gaba ɗaya ba, aikin ingiza mai kan turuwa take yi.
Eh, take ta fama.
Shi ya sa sai kamar ƙasashe irin su China da Iran ɗin, su ma sai ya zanto gudunmuwarsu ga Rasha su ma daga gefe suke.
Eh, ƙwarai da gaske.
To yanzu tun da mai gaba ɗaya ake kusan yi, Allah ya kiyaye, su ma za su fito su ba da gudunmuwarsu irin mai gaba ɗaya.
Wato ko da ba su yi mai gaba ɗaya ba, kowa akwai irin tsarin da yake bi yana tabbatar da bukatarsa. Shi kin san maita, ko da a cikin mayu ɗin kowa na da irin Kwarai da gaske, akwai maye mai hankali wanda baya fitar da maitarsa a fili.
Salo-salo ce. Wayo Allah.
Shi mai hankali ai baya fitar da maitarsa a fili. Ai Bahaushe ya ce wai in maye yana da hankali baya fitar da maitarsa a fili, amma maita tana nan a jiki, bukatarsa tana nan a jiki, sai dai su ma su bi ta 'yan Hamas ɗin sai sun kurin ba da taimakon ta ƙarƙashin ƙasa, amma kuma wanda ake domin sa ya riga ya sani, kuma sakamakon zai fito a fili kowa ya gani.
To. Mita 93.1 a zango na FM, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Suna da tambaya kai tsaye.
Baba Bash, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi ƙwarai da gaske. Kai tsaye suna na Salihu Yaro, na kira waya daga Tudun Murtala, unguwar Gabas. To yanzu ni tambaya ta ga Baba Bash, yana ganin cewa kamar yanzu idan Amurka ta koma ta ba da gudunmawarta ga Isra'ila, to wane irin yunkuri ne kamar shi Vladimir zai yi a nan yankin Gabas ta Tsakiya don ya ga cewa ya karya Amurka a wannan yankin? Kuma idan ya yi hakan, yana ganin cewa shi Vladimir din zai iya ba Amurka matsala a wannan yankin? Shine gudunmawa ta a taƙaice.
A to ai Ai Salihu, duk gudunmawa wadda ta zo a doron kishiya, ai dole akwai damuwa a cikin ta ƙwarai da gaske.
Yaro, Tudun Murtala, unguwar
Vladimir da ya ce Vladimir, ai Putin kenan.
Haka.
Da Vladimir ya faɗa, to kuma da Zelensky Eh, ƙwarai da gaske.
Zelensky yake nufi ba?
To ai shi Putin ɗin yanzu na faɗa tun ɗazu na ce kamar ya zubar da ruwa a ƙasa ya sha. Yadda aka raba masa Eh, shi gobarar titi ake cewa ko?
Shi gaba ta kai shi. A Jos.
Eh, ƙwarai da gaske, gaba ta kai shi. Saboda haka yanzu ne zai samu damar yin abin da yake so yayi, abin da zai kuma da zai so saran Amurka da ƙasashen yammacin duniya, wanda su ma suka haɗu domin su so saransa shi ma. Kwarai da gaske, ramuwar gayya ce.
To masu sauraro, kusan nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu a yau. Amma wannan al'amari da yake faruwa wataƙila wasa farin girki, tunda shekaran jiya aka fara. Kuma ga irin rahotanni da muke samu shine cewar Isra'ila tana nan ta yi ƙaimi wajen kai hare-hare. Amma abin da aka sani shine cewar tagomashin da Hamas take da shi bai kai na Isra'ila ba, saboda a ƙawanya suke. Dakaru da sojoji na Isra'ila sun yi wa yankin Gaza ƙawanya
ƙawanya da batun amfani da makami mai guba.
Batun amfani da makami mai guba.
Kwarai da gaske.
Kuma ta iya inda wataƙila Hamas za su iya shigowa su kuma samu gudunmawa bai wuce ta can yankin arewa ba, wanda ya daura da Lebanon da kuma Hezbollah.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To Allah ya kai mu gobe.
Amin don san annabi. Kuma akwai sako na wata mamanmu, Hajiya Jummai, wadda ita ce mahaifiyar Janar Awali Jibran Fage. Ta ce wannan shiri a koda yaushe baya wuce ta. A Akwai kuma sakonnin 'yan majalisar Mundubawa da suke jin wannan shirya ko da yaushe. Akwai saƙon Alhaji Umar Hashim Sufa Fayin Ƙofar Ruwa, akwai saƙon ma'aikatan Alamin Kemis da ke Ƙofar Ruwa, akwai 'yan majalisar Yashi POS da ke cikin Ƙofar Ruwa da kafitanin matasa da suke danzazo wanda suke ba da goyon baya ga wannan shirya ko da yaushe. Akwai saƙon Musbahu mai gidan ruwa Ƙofar Ruwa da Sani mai gidan ruwa Ƙofar Ruwa da Salisu Superfine Ƙofar Ruwa wanda suna jin mu a daidai wannan lokaci. Akwai kuma abokinmu, dan uwanmu, wato Dr. Sanusi Ibrahim Yanduna, akwai Dr. Abubakar, akwai irin su Awwal Babba, duk ma'aikatan Golden Vision. Muna godiya ƙwarai da gaske. Yanzu haka a daidai wannan lokaci MP3 ce a gabansu suke sauraron mu, DJ. Akwai mutanenmu da suke garin Ɗanbatta, akwai Jamila Tafi da na ina Ɗanbatta, ƙanwata ce. Akwai kuma ƙaramar uwa Hajiya Lami, ƙanwar mahaifina ce, tana sauraron mu. Akwai Mamala Didiya Ɗanbatta wanda suke sauraron mu. Sannan kuma akwai Hajiya Halima Tukur Ɗanbatta wadda muke cewa Jummai, wadda ita ma tana sauraron mu, Allah ba ta lafiya. Akwai Hajiya Hawaiya Ɗanbatta, ita ma tana nan Kano a Ɗorayi, tana sauraron mu a cikin wannan shiri. Wato ba za mu iya bin dukkan waɗanda Yayin muka ce mutanen mu suna sugulki ma mai gyaran waya na garin ku.
Wai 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 wai. Haka.
Eh, mun ji ba. Eh, ƙwarai da gaske, shi ma yana sauraron mu. Akwai irin su Dan Yamana Guruza, akwai irin su Alhaji Umar na Alhaji Ado Ashana, akwai Hajiya DJ, akwai Hajiya ta Babu mai sandan Ba'ari a nan layin Zakara mai neman suna, akwai kuma Hajiya Rakiya, ita ma mai ɗakin Alhaji Umar Ado Ashana, shi ma tana jin mu a cikin wannan shiri. Sannan akwai masu kujerar dindindin, Hajiya Jamila Ado Ashana da Amina Bashar Yankaba, ga kuma ɗan uwana da ya zo, babban bako, wanda Alhaji Suleiman Fage, na Alhaji Tela, ƙwarai da gaske, wanda shi ma kuma a nan layin Kaboba Street na Fage tattaki yau ya bar aikin tela. Na sun ɗan kunan mutane sun ma ƙawanya, kai ma ka yadda ka kawo ziyara, muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan shiri dai mai albarka ne, da kuma kafitanin mutanen 'yan duna da suka ce dukkansu ba sai an faɗi suna ba, dan na ɗan tsakuro ne da su kuma sun ce a gaida ta Rasula, sunan nan fa ya karɓe ki.
A ai.
A ƙwarai da gaske, muna godiya.
Wuf na yi ai.
Eh, wuf kika ko?
Na dace.
Eh, kika dace.
Da Yadda Allah na
To kin taki sa'a ne ko mun taki sa'a?
Mun taki sa'a.
To a to kin zo da adalci.
Da ikon Allah.
Na ne magana adalci ya gwada ki ne.
Eh, mun taki sa'a da ikon Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske jama'a, kuma sai kun ji mu a cikin shirinmu na gobe ranar Talata idan mai da Da kuma wannan nake ƙara jaddada saƙon ta'aziyya ga kafitanin gidan zuri'ar Gogau a sakamakon rasuwar Aminu Mai Unguwa, wanda a daidai wannan lokaci da zamu fita a cikin wannan shiri ake jana'izar sa a makabartar nan ta Ƙofar Mazugal da ke Kara.
kai sa muna da rai.
Allah ya ji kan Aminu Mai Unguwa, ya ba iyayen shi da 'yan uwansa da zuri'ar gidan Adado da zuri'ar gidan Mai Unguwa da zuri'ar gidan Alhaji Ammani Inuwa Marigayi a gurin jure wannan babbar rashi. DJ, da wannan nake cewa bisalam.
To madalla masu sauraro, laba da lada, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin da yardar Allah. A madadin Baba Bash da kuma bakonmu na yau Khadija Abdullahi Yahya, nake fatan za ku kasance tare da mu an jima kaɗan a cikin shirinmu na yau da gobe.
Isar da bayanai akan lokaci ba tare da son zuciya ba shine muradinmu.
Shine muradinmu.
Wanda duk ya farka cikin dare, ko kai ka farka ko aka farkar da kai, zai iya yiwa ka farka da kanka, zai iya yiwa wata larura ta dan adam ta kama ka, zai iya kana kwance ka ji fitsari ya kama ka, tashi ka to ka dawo, ka je bayin ka dawo. Shine aka ce idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah.
Allahumma gfirli. Idan ka faɗi wannan, aka ce in kai addu'a a nan wurin an karɓa.